Shekarunmu Ɗaya, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Sai kuma ya lura bata fara shan na gabanta ba. Sai ya ɗebo nasa ya nufi bakinta da shi. Ta kalle sa suka haɗa ido. Gyaɗa mata kansa yayi yana binta da wani kallon da ya kashe mata jiki. Da ƙyar ta amsa ta haɗiye. Ta ɗan lumshe ido ta kuma buɗewa. Wani mahaukacin bugu ƙirjinta yayi, sakamakon hango Abdallah Mashi da ta yi zaune gaban wani tebul shi da wani friend ɗinsa. Gaba ɗaya ya maido duka attention nasa a kansu. Da matuƙar hanzari Ahyan ta janye idanuwanta daga barin kallonsu ta kau da kanta. Bayan faɗuwa babu abin da gabanta ke yi. Gaba ɗaya tsintar kanta ta yi da ƙin jin daɗin ganinsu da ya yi a tare. Musamman da ta fahimci a yanzu canjin da take samu daga gare sa na rashin kulawa duk ta dalilin Dr. Darma ne. Kau da kanta ta yi ta ƙi amsar wanda ya kuma ɗiba da nufin ya ƙara bata. Idan ba kya so na baki a baki, to ki sha da kanki mana. Ni dai na ƙoshi bros. Ka tashi mu je gida please, yamma ta yi. Ka san kuma mami ba ta so ina kai magarib a waje ko? Ƙin kula ta yayi, ya ci gaba da shan ice cream nasa yana danne-danne a waya. Ita kuma ta yi shiru tana satar kallon gefen da su AA Mashi suke zaune, tana kuma tunani. Wanda shi Dr. Darma bai ma lura da su ba, hidimar gabansa yake yi. Bros, ya yi shiru. Bestie? Nan ma ya yi shiru. Doctor, kana fa ji na? Nan ma shiru ya yi. My ƙani. Murmushi mai sauti ya suɓuce masa. Ya bi ta da kallo har fararen kyawawan jerun haƙoransa suka bayyana. Kina so ki komo da takun saƙar mu na baya ko bestie? Dama ai ni ban sare ba, ke ce dai kika sare muka daina faɗa. Ya ƙare maganar yana ɗage kafaɗa. Ai fin ƙarfi kake nuna min shi yasa. Ta faɗa tana ɓallo masa harara ta miƙe tsaye riƙe da handbag nata da wayarta. Bai ce komai ba, shi ma ya miƙe tsaye ya wuce wajen ma'aikatan ya sanar musu a yi musu take away. Kusan ma a tare ya dawo da wani ma'aikaci guda ya kwashe komai ya je can aka yi musu take aways. Ice cream ɗin kuma aka saka musu a leda. Bayan an gama ya same su gaban tebul ɗin ya ba su. Ita dai tana tsaye can ta kalli gefen da su AA Mashi suke, ta wutsiyar ido ta ga wayan babu su. Hakanan ta ji daɗin barin su wajen. Kin ce mu je, kin kuma tsaya tunani, why? Ta ji tattausan muryarsa a bayanta. Ɗan murmushi ta yi ta ce, ba komai, mu je. Idan ta yi tsami ma ji. Ba ma za ta yi tsamin ba, balle har ku ji. Ta ƙare maganar tana yin gaba ya biyo ta a baya cike da shan ƙamshi. Kafin ma ya iso har ta buɗe ƙofa ta shiga. Shi ma zagayowa ya yi ya shigo. Kasancewar ciwon nasa da ke tsakiyar hannun nasa da sauƙi, ya saka yanzu yake iya driving. Meye haka kake shara da gudu bros? Ni Allah ka daina. Sassautawa ya yi, dama saboda ta tanka ne ya yi hakan, kuma ta tanka. Zan tambaye ki. Idan har na sani zan baka amsa. Ta faɗa cikin ko-in kula tana danna waya. Idan kin je ofis har ki tashi kuna tare da baƙin saurayin nan naki? Shiru ta yi na kusan sakan 5. Shi kuma ya ci burin ba zai kuma maimaita mata tambayar ba tunda ta ji. Sai ya ji ta ce, me yasa kake son ka sani? Idan dole sai kin ji dalilina, kina iya riƙe ita amsar tambayar taki. Ya faɗa yana wani ɗaura fuska. Ta bi shi da kallo, sai ta kama ɗan murmushi. Ta rasa me yasa yanzu gaba ɗaya ba ta so suna samun matsala da shi. Zamanta ta gyara tana kallon sa a hankali ta ce, wai saboda ba zan baka amsar da ba za ta amfane ka da komai ba shine kake fushi? Dama waye yake fushin in ba ke ba? Ka yi haƙuri. Shikenan, oya faɗa min.
Ba fa anytime muke tare da shi ba, sai idan za mu jagoranci wani shiri muke zama tare. Da mun gama shi kenan kuma. Ok kawai ya faɗa, yana jin sanyi a ransa. Kin san da baki faɗa min ba, allura zan miki mai zafin tsiya. Haba bros, ba sai idan na tsaya ba? To ai riƙe ki zan yi nai miki. Dan Allah da gaske kake yi? Bestie kenan. Ya ƙare maganar yana yin fakin. A daidai lokacin kira ya shigo cikin wayarsa. Ta kalle sa ta ga yana kallon fuskar wayar yana yamutsa fuska. Taɓa baki ta yi, ta buɗe ƙofar. Bestie, ta jiyo suka haɗa ido da shi. Tsintar kanta ta yi da jin faɗuwar gaba. Zan je na yi sallah. Sai da ta fito daga cikin motar kafin ta yamutsa fuska ta ce, na ɗauka ai fasa zuwa ka yi sallar za ka yi saboda wata na kiranka. Bata jira cewarsa ba ta wuce abinta. Shi kuwa ya so su wuce ciki tare saboda ya yi alwala, amma sai ya bar ta. Bayan ya rufe motar ya fito ya wuce ciki inda ya yi alwalar. Yana jiyo sautin zazzaƙan muryarta tana magana ita da Mami. Ya girgiza kansa ransa na bashi ƙilan period take yi, shi yasa bata fito ta yi alwala ɗin ba. Yana idarwa ya nufi cikin falon. Daga bakin ƙofar ya ja ya tsaya ba tare da ya shigo ba. Ahyan kuwa tana ganinsa ta yi shiru. Zaman me kike yi da ba za ki tashi ki yi sallah ba? Jin kalamansa ya saka Mami tashi ta wuce ɗaki. Kin ji? Oh my God! Gaskiya matarka za ta sha fama, bestie. Ni Allah ka ƙyale ni, ka yi tafiyarka. Ba zan tafi ba, sai kin fito kin yi alwala. Matata kuma da kike magana, tamkar sarauniya haka zan dinga ji da ita. Please, malam, ka je masallaci, ni ina fashin sallah. Daga haka ta miƙe tsaye ta ɓalla masa harara. Ya saki murmushi yana faɗin, dama na san period kike yi. Na fi so ki faɗa min da bakinki, shi ya sa na tambaya. Kar ki manta ni doctor ne. Yana faɗin hakan ya wuce abinsa. Da daddare, wajen ƙarfe 8:30 na dare, suna zaune cikin falon, shi da ita da Khalil da Hamza. Ita tana chat, shi yana shan kofi da ta kawo masa yanzu. Yana so ya ja ta da fira amma ganin ga Khalil sai ya yi shiru. Sai dai jefi-jefi yana saka ƙafarsa ya shuri tata ƙafar. Sai dai ta ja ƙwafa ta share sa. A haka wani yaro ya shigo cikin falon da sallama ya ce, an ce Ahyan ta zo, in ji Abdallah. Gabanta ya yanke ya faɗi. A take duk wata fara'ar da take saman fuskar gogon naku ta dishe. Yana yamutsa fuska ya ce, kai ka ce an hana ta fita da daddare. Ya bari gobe ya zo. Kai je ka ce tana zuwa. Cewar Mami da ta fito daga cikin bedroom ɗinta. Fuska a ɗaure ta ce, a kan me za ka ce ba za ta je ba bayan shi ne wanda za ta aura? Haba Mami, dare fa ya fara, har 8:30 ta wuce. Bai kamata mace mai tarbiyya ta fita irin wannan lokacin ba. Allah ko? To sai ta fita, ko da kuwa ƙarfe 9 ne ya turo. Ke kuma, inda ban yi magana ba umarninsa za ki bi kenan saboda ga ubanki ko? Ba fa haka ba ne Mami. Bros yana da gaskiya. Ya san zai zo ya kai har wannan lokacin Mami? Ni ma abin da na gani kenan. Ya faɗa fuska babu walwala. Please, Mami, ki yi haƙuri na kira shi ya je gobe ya dawo. Za ki tashi ki je ko sai na ɓata miki rai? Ta faɗa cikin tsawa fuska a ɗaure. Ahyan ta kalle sa, ta ga babu sassauci saman fuskarsa sai huci yake yi. Sai ta miƙe tsaye ta shige ɗaki ta sako hijab ta zo ta fita. Mami ta zauna da nufin ta yi masa faɗa. Shi ma sai ya tashi ya fita. Ta gabansu ya wuce suna tsaye daga gefen flowers ɗin gidan suna magana. Ko kallo Abdallah bai ishe shi ba, ya wuce a gadarance ta gabansu. Can kuma bayan mintuna 5 ya fito ya shigo cikin gidan. Sosai Mami ta tsorata da yanayinsa. Idanunsa sun yi jajir yana ta huci. Ya haɗa gabas da yamma ya tamke fuska.
Bai yi zaman mintuna 5 ba cikin falon, ya kuma fita ya wuce su ya shiga ɗakinsa. Tunda Ahyan ta fito gabanta ke faɗuwa har ta fara doso inda yake tsaye. Sai dai kallo ɗaya ta yi masa, ta fahimci bai da walwala. Saboda haka ba hakan ya saba yi mata ba idan ya zo taɗi. Da wasa da dariya yake tarbanta. Ko sallamarta da ƙyar ya amsa ta. Ita ma sai ta yi kicin-kicin da fuska. Sai da ta gama shan ƙamshinta sannan ta gaida shi. Ba gaisuwarki ta kawo ni ba, Ahyan, na zo na ji shin wane matsayi nake da shi a zuciyarki? Shiru ya yi saboda ganin wucewar Dr. Darma. Sai kuma ya taɓa baki kafin ya ce, "Abu na ƙarshe, ina so na ji shin soyayya kuke yi da wannan yaron bayan da akwai saka ranata a kanki ko me?" Cikinsu wacce zan amsa? Duka, kuma dole ki amsa min. Na ga abin naki na wuce gona da iri ne. Idan ba kya so na, bai zama dole ba, sai ki faɗa min. Kaga, please ka yi haƙuri. Idan har ba na son ka ba zan fitar da kai ba a matsayin wanda nake so. Mu ma ajiye wannan maganar. Bros kuma, na rasa me ya kashe maka a rayuwa. Idan har soyayya muke yi da shi, kai ba za ka samu wani gurbi ba a zuciyata. In fact ma, ba za ka ga fuskar da har za ka zo ka ce kana so na ba. Saboda haka, mu ajiye wannan maganar, ko aure muka yi, ba ka da hurumin hana ni magana da shi. Sai dai, kana da hurumin hana shi shiga gidanka. Sai ta yi shiru, saboda wucewar Dr. Darma. Saboda mutumin da ba muharraminki ba kike gaya min magana haka, Ahyan? Ta yi shiru. Ya ja tsaki haɗe da cewa, "Zan nuna masa ruwa ba sa'an kwando ba ne." Haba Abdallah, wai me yasa kake son mu yi fitina da kai ne? Saboda bros, wallahi zan iya rabuwa da kai, ka ji na rantse maka. Ta ƙare maganar tana huci. A daidai lokacin kuma Dr. Darma ya kuma fitowa daga sashen su Mami zai wuce. Cikin sa'a suka haɗa ido, ya wurgo mata harara ya yi gaba. Ok, tunda kin ce saboda wani zaki iya rabuwa da ni, fine, ki je to. Yana faɗin hakan ya wuce gaba ransa a ɓace, yana jin tsananin zafinta a ransa. Ga wani irin tsanarta da tuntuni ya ji ya fara ji. Ahyan kuwa, da sauri ta nufi ɗakin Dr. Darma. Ko knocking ba ta yi ba ta kutsa kanta cikin ɗakin. Yana zaune saman sofa dafe da kansa da ke sara masa. Yayin da lallausan baƙin gashin kansa ya baje ya yi wani iri saboda tsabar yamutsar da ya yi masa. Sam bai ji motsin shigowarta ba, sai dai ya ji sautin siririyar muryarta ta ce, "Bros." Da sauri ya ɗago kansa, idanuwansa na sarƙewa da nata. "Please, Ahyan, zo ki zauna wajena." Ya kirayi sunanta cikin wani irin salon taushin murya mai amo da ratsa zuciyar mai sauraro. Wani irin yanayi marar misaltuwa Ahyan ta tsinci kanta a ciki. Jiki a mace ta zauna gefensa, ya matso dab da ita cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Ya tafi?" "Uhum. Me yasa kika zo nan? Bayan kin san Mami ba ta son kina yawan zuwa." Ba fa saboda wani abu ba ke sa ba ta so ina zuwa ba. Kawai na fahimci kaɗaicewar tamu ne ba ta so. Kuma na ga ɗazun ka wuce kamar ba ka jin daɗi. Shi ne na sallame sa saboda na zo wajenka ko? Amma har da hararata, to me nai maka? Sosai ya ji sanyin kalamanta. A hankali ya ce, "Baki mun komai ba. Kaina ne ke ciwo, bestie." To ka sha magani? Yana ta kallonta ya girgiza kansa. Ni dai Allah sai ka sha magani, ko kuma babu ruwana da kai. Shikenan, ki bani zan sha. Da to ta amsa ta tashi ta wuce gaban firij ta duba wani basket ƙarami ta ɗauko Panadol, sannan ta ɗauko ruwa da cup. Kafin ta dawo gefensa ta zauna. A hankali ta shafi gaban goshinsa. Ya lumshe ido yana jin tsigar jikinsa na tashi. Ka ɗan watsa ruwa sannan sai ka kwanta ko? Ta faɗa tana janye hannunta ta ɓallo maganin.
Sannan ta tsiyayo ruwan cikin cup ta miƙa masa. Bakinsa ya nuna mata. "Kai bros, za ka fa iya sha da kanka. Idan ba za ki bani ba na fasa sha." Ta yi mamakin kalamansa, sai ta daure ta ce, "To."